Ƙungiyar masu gidajen burodi ta Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aikin gama gari daga ranar 27 ga watan Fabrairu saboda rashin kyawun yanayin kasuwanci. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa reshen jihar Kogi, Chief Adeniyi Bamidele, ya bayyana haka ne ranar Talata a birnin Lakwaja lokacin wani taron manema labarai. Ya ce sanarwar na kunshe ne cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar ta ƙasa Alhaji Mansur Umar da sakataren ƙungiyar ta ƙasa Mr. Jude Okafo suka fitar. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta fara rufe shaguna saboda tsadar farashin kayan da suke amfani da shi wajen yin burodi kamar fulawa da sukari da yis da man kuli da man fetur da kuma dizal, duk ta dalilin cire tallafin mai da kuma rashin daidaito a kasuwar canjin kuɗaɗe da yawan haraji ta hannun hukumomin gwamnati. Ƙungiyar dai ta nemi a dakatar da duk wasu nau'in haraji akan masu sana'ar gasa burodi a matakan tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi. Akan wannan batu, wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayin su kan wannan yajin aikin.
Ni akan ra'ayina dangane da wannan tafiya yajin aiki akan biredi, gaskiya suna yaƙi ne akan 'yancin su, kuma suna so a sauko da farashin kaya. To amma gane da al'umma su yadda za su gani yayin da suka tafi yajin aikin su, kuma biredi zai zama na yayi ƙaranci saboda yanzu azumi yana tunkarowa. Kaga mutane yawanci suna siyan biredi, wasu da shi suke fara yin sahur, wasu kuma da shi suke ɗaukan azumi na farko. Mostly da yawanci ana yawan amfani da wannan. Ya kamata su duba lamarin ko da su ma suna so su sauko da mutane sauƙin kayan nasu na farashi yadda mutane su samu su siya.
A ra'ayina gwara a je yajin aikin tunda abin ya fara fin ƙarfin talaka. Ce biredi abin banza wanda kowa zai iya samu ya ci da ya fara gagara, gwara a je yajin aikin nan gaskiya shine za a fi samun sauƙin rayuwa.
Dr. Abdullahi Auta Yaro wani masanin tattalin arziki ne, ga abin da ya shaida mana dangane da wannan lamari.
Eh, kamar masu gidan biredi da suke so su tafi yajin aiki, wannan yana da kyau saboda idan ya zamanto babu standard price a kasuwa, kai da kake zuwa ka siyo abu ka zo ka yi kafi kusa da mutane, matuƙar ka zo kana siyarwa, shi mai siye idan ya zo kullum kai zai dinga blaming, kai ne ka ƙara masa kuɗi, kai ka ƙara masa kuɗi, kai ka ƙara masa kuɗi. To amma idan suka ɗan yi haka, suka ɗan kulle wannan abu zuwa ɗan lokaci, to hakan ana fatan cewa za a sami daidaito. Dalili da kasuwa ta zamanto babu standard price, yau farashin yau daban na gobe daban. Wannan abu da za su yi abu ne mai kyau, to amma muna fatan cewa ya zamanto cewa abin ba zai daɗe ba, domin abubuwa ne waɗanda ake amfani da su yau da kullum. Idan abin ya daɗe akwai matsala kuma da za ta fi waccan haka. Sannan kuma gwamnati ya kamata ta kalli wannan abubuwan saboda idan ya zamanto sun tafi yajin aiki, ita kanta za ta samu nakasu dangane da matsala ta tattalin arziki.
A koda yaushe fatan mu shine kiran ya kai kunnen waɗanda abin ya shafa. Yusuf Umar Ali Gwammaja, Taskar Martaba, daga Kano, Najeriya.